Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana, barkanmu da safiya. Yau fa ƙasar France hanci ya kwashi iska. Sabon Premier Minister na shidda wanda ƙasar France suke hita daga aikinsu, gouvernement ɗin Emmanuel Macron wagga ta shidda ce wanda ya yi démissionner saboda harkar économie, abin da ya shahi tattalin arziki na ƙasa. To waɗannan fa shi ne wai muke cewa waɗansunmu waɗanda suke traître, waɗanda ba son ƙasar Nijar, suke so wai mu yi koyi da ƙasar Faransa, mu yi koyi da wannan ƙasashen Turawa. Yanzu wannan démocratie ce? Kun ji wa da Baba Cani ya faɗi bisa ga bidiyo ne da yi, ya ce mu démocratie ƙinmu ita ce mu san incinmu, mu démocratie ƙinmu ita ce mu san souveraineté ƙinmu, mu samu dignité ƙinmu, mu samu abubuwan da za mu sani, mu san mu ƙasanmu tai, mu sa ta ga rayuwarmu, kuma a gina ƙasa, ya ce démocratie ƙinmu, in ji Baba Cani. Wannan wai kuma shi ne. Na ga waɗansu waɗanda suke rubuce-rubuce, waɗanda suka tsere suka bar ƙasa, 'yan gudun hijira, suke rubuto wai cewa rébellion waɗancan na Chadi, na FACT, wai hadda wai za a samu mutum soja fiye da 200 Chadian wa'anda ake horaswa a Nijar don su ɓata ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani suna, su ɓata alaƙar ƙasar Nijar da ƙasar Chadi. Kuma abin da nake son 'yan uwana ku gane shine, duk wata jarida da kaga tana ɗaukowa tsohon hoton Général d'armée, inda yake général de brigade, tana coller tana yin magana a kai ne. To dan ma ku tambaya, wannan jarida ta 'yan adawa ce, ta traître ce, ta waɗanda suke karnan Turawa ce. Don haka su sani da cewa Nijar ƙiyau ba ta jiya ce ba. Yanzu dai gashi nan, so shidda ana naɗa minista, premier minister. Jiya ya zo ne ya yi former ƙin gouvernement ƙin shi, ya aza gouvernement ƙin shi ta yi aiki. Sai ya ga abubuwa, bashin da ake biya France, da kuma France da take yanzu ba ta da kuɗi. Ya ce a'a, shi ba zai yi aiki ba, iya aiki ba, saboda babu kuɗin da zai biyan ma'aikata sai an ciwo bashi. Ya ce ba zai iya ɗaukar wannan nauyi ba. Ya yi démissionner. Batun ganin nake faɗa mu kenan. Ina masu cewa akwai wasu karnan 'yan siyasa, idan aka ga wai sai ka sun ce ai ko l'église la Première Dame zinariya ce a daddale bisa gare ta, zinariyar ƙasar Faransa ita ce ga ta nan kaza kaza, su ɗebe su saida su biya ma'aikata. Wannan shine, 'yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na alkhairi, mu ci gaba da jinjina ma wannan shugabanni na masu albarka na CNSP. Maluman masu addu'o'i, ko da yaushe ku ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da ba da haɗin kai wa ƙasar mu ta Nijar. Nijar ou rien, muna tare da ƙasar mu ta Nijar, kuma muna tare da ƙasashen mu na AES. 'Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vas-y. Vas-y. Ça reste.
Ah, il a un poème.
Oui, oui.
D'accord. Différent du poème des autres. Ah, oui.
Niger, pays d'Afrique de l'Ouest, au peuple guerrier, courageux, invincible, libre, fort et uni, au sous-sol regorgeant de richesses naturelles. Le Niger de Ahmad Kouran Daga, de Sarraounia Mangou, de Kaocen, de Idriss Alaoma, de Tegama. Le Niger de Djibo Bakary, du général Seyni Kountché, du général Baré Maïnassara, de Tandja Mamadou et du général Abdourahamane Tiani. Niger, ô peuple pacifique, excellent est ton avenir et excellent est ton devenir. Tes pilleurs, tortionnaires, oppresseurs et leurs complices, tes réfractaires, marionnettes et voleurs locaux, jouant encore aux tirailleurs et contribuant à ta destruction totale, à sucer ton sang innocent, esclavagisés, dupés, trahis et exploités à autant sel. Mais avec l'aide de tes dignes fils Et filles, Dieu a désormais entendu ton cri de cœur. Le CNSP, Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, est là, debout, engagé, déterminé à reconquérir la souveraineté du Niger et au-delà de toute l'Afrique.
Inch'Allah. Inch'Allah, nous ne faillirons pas.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da ikon sana da rahamansa ya yarda ya wayar da mu gari lafiya a cikin ƙoshin lafiya a wannan rana mai tare albarka, yawmul ithnaini, ranar Litinin, ma'ana lundi, 13 ga wata na huɗu na Musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan kaɗan daga cikin ziyarar da mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani ya kai a yankin Tillabéri da yankin Tera. Ziyara ta kwana 2 wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara da kuma lokacin da za a yinta. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a kafin in zo ga bayanin da nake so in tunatar akan maganar wannan yaro da ya tsaya gaba ga shugaban ƙasa yana maimaita tarihi. A karnan farauta 'yan siyasa da uwayen gidansu, dama su ba Allah mafi yawancinsu suka sani ba, kuma ba su san ƙaddara ba. Suna faɗa ko da wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani bai hita, bai tahiya, bai kaza. To amma sun mance da ƙaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce komi na na duniya mun halicce shi, mun tsara shi bisa ga ƙaddara. Abin nan da Allah ke so a yi shine ke abkuwa, wanda Allah bai so ba, ba zai taɓa abkuwa ba. To su ba san da haka nan ba. To yanzu lokaci ya zo, ya zo Zinder, ya komo, ya zo Tillabéri, ya zo Tera. Kuma insha Allahu za a ci gaba da ziyarori na ayyuka. Duk inda ya kama a zo cikin Nijar, in aiki ya sa a zo, za a zo. Ba tahiya ta banza ba ta yawon kishin kuɗi, a duk yankin da za a zuwa, dalilin da duk yasa za a zo, za a zo da izinin Allah. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi face abin da Allah ya so shine mai abuwa. Wannan shine kaddara. Ana ganiya? Saboda haka, mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, kai da kanka ka san da ka dube sa baka ga alamar tsoro a cikin idanunsa ba wallahi. Kai da kanka ka sani. Saboda haka ku yi haƙuri, ko mina na yana da ƙaddara, yana da lokaci. Kuma ina ƙara tabbatar muku wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da mutum ya iya yi da shi da uwayen gida ne da dukkan wani mai jakkunna wanda kuke tunƙaho da shi a duniya, sai abin da Allah yake so shi na ke abkuwa. Ana ganiya? Saboda haka wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan muka dawo akan maganar yaro, ya jero manya-manyan jarumai waɗanda suka yi jarumta a ƙasar Nijar, suka hiddo sunan Nijar, suka nuna kishin ƙasar Nijar. Daga ciki ya jero manya-manyan jaruman sozawa, na farko tun daga Seyni Kountché. Seyni Kountché ba mu yi wayo ba, babban wayo da girman mu ƙwarai a mulkinsa. Ana ganiya, amma muna da wayonmu lokacin da yake mulki. Tunda duk mutumin da ya kai shekara 10, kina yana da wayo ne. Awo, muna da wayonmu ko da Seyni Kountché ya yi mulki, muna ganin irin daɗin da ake ji.
In sauro ya kama a zaka a yi kishin sauro cikin gari, in abinci na madara, mai, wanga duka mun gani muna yara. Ana fahimta? Amma hankalinmu bai kai ba ta yadda za mu iya gane ayi daidai ko ba a yi daidai ba. Amma dai mun san ana jin daɗi a zamanin Seyni Kountché. To alhamdulillah, aka zaka daga cikin mayyan jaruman da suka so su ceci ƙasar Nijar, aka zo ga Ba'are Mai Nasara. Ba'are Mai Nasara kowa ya san da jarumi ne, wato wanda ya yi niyyar ceton ƙasar Nijar. Ya ga ɗan ƙasar Nijar yana cin gishin kansa, yana jin daɗi kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake jin daɗi. Aka taru karnan farautar Turawa da karnan farautar 'yan siyasa suka haɗa kai aka kashe shi. Muna da yaƙinin Allah sai ya tambaye ku jini ne a gobe alkiyama, ku shirya amsar da za ku baiwa Allah waɗanda sun ka mutu daga cikin ku da waɗanda an raye. Wannan shine ƙarshen magana. Na biyu aka zo ga Tanja Mamadu. Tanja Mamadu ya yi niyyar ya ceci ƙasar Nijar, ya yi niyyar Nijar ta ci gishin kanta. Dan Tanja saboda jarumta shi na Jacques Chirac yace shi zo France a zo a yi magana Iranian na Nijar kaza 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 kaza. Tanja ya ce la, no no no, ya ce ni adda kaya kenan, ni za a zakkuwa inda nike a yi magana, ba ni zan zuwa ba. Yanzu kai kana ganin daga cikin wa'yan hulayen 'yan siyasa wani na Jacques Chirac zai ce ma shi zo, shi ce bai zuwa? Ka faɗi tsakaninka da Allah, kana ganin akwai mai zarra daga cikin su 'yan siyasan nan wanda Jacques Chirac zai ce shi zo Faransa shi ce bai zuwa? Tanja ce in kana so kai za ka zakkuwa. Ya zaka ya sabka ya mai aka wuce ke da ya mai, sai da aka shigo da Jacques Chirac cikin garin Tawa, jirgi ya sabka, kowane yaro mai shekarar da ta kai 30 da wani abu ya ga Jacques Chirac cikin garin Tawa. Wallahi wannan shi kaɗai jarumta na. Dole tunda kai adda kaya kuma kai aka bi gare ka, dole Jacques Chirac kuma ya ɗar miki wando ya zaka har garin Tawa. Wannan zaratan sozawa na, zaratan jarumai na, wayanda suka yi niyyar ceton ƙasar Nijar, amma a wannan lokaci al'umma tana cikin jahilci da rashin fahimta da wawanci 'yan siyasa suka ta tunzura mutane. Yanzu ko mutane sun rige sun gane ku, wallahi mutane sun gane ku. Sai Allah ya kawo mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée, Président de la République du Niger. Talaka sun riga sun gane, kuma dama kun rige kun yi an gani, ba wani daga cikin ku wanda bai yi ba. Kun yi an gani, kun cuci mutane, kun zalunci mutane, kun yi ma mutane danniya, kun amshe ma mutane yanci, kun kawo Turawa cikin ƙasa, kun halaka bayo Allah, babu irin tu'annitin da ba ku yi ma al'umma ba. To yanzu da wacce huska za ku dibe al'umma? Saboda haka wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kai da kanka duk munafunci ka san da wallahi jarumi na, wallahi ka san da sadauki ne wanda Allah ya sabkan muku a ƙasar ku ta Nijar. Da wallahi wallahi ka san da in ba namiji ba mai yin tsaye da wa'yanga masu jajayen kunnuwa da wa'yanga munafukai 'yan siyasa, ainihin wato zulwa jahaini masu huska biyu, huska rabi Nijar, huska rabi France. Wallahi babu wanda iya yin abin da yi, babu shi. Saboda haka ko da wani lokaci muke fata da addu'a ga Allah maɗaukakin sarki, Allah ya tsare mu shi, Allah ka tsare mu shi, Allah ka tsare mu shi, Allah ka tsare mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka, Allah ka tsare shi da tsarewarka, Allah ka tsare shi gaba gare shi, baya gare shi, Allah ka tsare shi dama gare shi, hagu gare shi, Allah ka tsare sa sama gare sa, ƙasa gare sa, Allah ka kare shi daga sharrin maƙiya, Allah ka kare shi daga sharrin mahassada, Allah ka kare shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.